Ba a sa liman da mutane ba sa so. Abu ne mai sauƙi, mutane su taru ran Juma'a mana. Ga limamai biyu, wane kuke so? Wanda suka rinjaya koda da mutum ɗaya ne tak, shine Allah ya ce a yi.
Ba magana ƙuri'a a nan. Kawai tunda ba su yadda ba, to yanzu wane ne ya yi sanadin aka rufe masallaci? Ya ce su. Na ce to na biyu. Na ce na biyu an je kotu. Amma wanda suka yi nominating ya zo ya zama liman shine chief inspector na kotunan shari'a musulunci na jihar Zamfara.
Cewa kuna kyaman bin wadda bai kungiyanku sallah. In ba haka ba, to me idan an wani yayi sallah ku ce ku dole sai kun ƙwace masallaci, me amfanin sa to? In dai har kun yarda ku bi su sallah, me ku ce sai naku a wurin, sai naku? Kuma har aka ce za a gina muku wani masallaci ku ce sai dai wannan din. Wato saboda kar ku bar ma kafirai ko kar ku bar ma arna. Haka ne fassarar.
Lokacin buƙatar bayani ba a goyon shi. Wanda aka yi nominating ya haye kujerar liman din, shi na'ibi kai ya zama liman, shine chief inspector, kuma har ya ritaya ne. Ya zama kadi. Nace to ta ina kai ne dan takara kuma kai ne kwamishinan INEC? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa inna ma ya amuru masajidallahi man amana.
إنما يعمر مساجد الله من آمن بالله واليوم الآخر.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce inna ma tufidul hasr. Inna ma ya amuru masajidallah. Kawai waɗanda suke raya masallatai na Allah kenan, babu wasu in ba su ba. Sai Allah ya ce man amana billah, shine wanda ya ba da gaskiya da Allah, ahli sunna wanda bai shirka. Ahli sunna na gaskiya wanda baya shirka, babu son zuciya tare da shi, to ba wanda zai raya masallaci in ba shi ba. A karantar bayan sallar asuba, a karantar tsakanin azhar da la'asar, a karantar bayan sallar la'asar, a karantar a cikin masallaci tsakanin magariba da isha'i. Ba lokaci karatu ake yi, sannan a karanta alkur'ani wurin sallah daidai da tajawidin shi, sannan a daidaita sahu daidai da sunna, a sallame sallah daidai da sunna. In ba ahli sunna ba, ba masu raya masallaci haka. Inama ya amuru masajidallahi man amana billahi wal yawmal akhir. Allah ya ce kuma waɗanda suka ba da gaskiya da ranar ƙarshe, ita ce ranar da za a yi hisabi. Ashe akwai mamaki a ce yau ga wani ahalis sunna mai da'awar sunna, amma saboda wata buƙata tashi ko son zuciya ya yarda a rufe masallaci. Akwai wani bidiyo da ya kama yawo shekaran jiya. Dr. Ahmad Gumi ya kira ni. Malamai da yawa, ba sai na ta zana suna ba, sun kira. Wai na ga abin da ke faruwa ko ina da masaniya abin da ke faruwa a wani gari Moriki a jihar Zamfara. Na ce ƙwarai ku. Suka ce to an yi haɗa cewa ahalis sunna ne suke rikicin limanci, shi yasa kawai aka rufe masallaci. Na ce a an ba da maganar ne a dunkule. Na ce akaramukumullah, a bi'a environment da muke rayuwa a ciki, ƙasar Hausa ko ka ce Najeriya ta arewacin Najeriya, kar ka je ko ina akwai liman akwai na'ibi. Idan Allah ya yi ma limami rasuwa, ya al'amarin yake? Ai na'ibi suka ce yana da automatic ticket na zama liman, sai idan akwai dalili na shari'a wanda ya hana ya zama liman. In ko da akwai shi, to da tun yana na'ibci ya kamata a cire shi. Domin na'ibi huwa allazi yanubu imamahu, shine wanda yake wakiltar limaminsa a lokacin da baya nan. Nace to yadda al'amarin yake, liman ne ya rasu, sai wasu suka ce ba su yadda na'ibin ya zama liman ba, sai dai su sake kawo liman, tunda su adda liman, liman ya rasu, su sake ba da liman, shi wanga ya ci gaba da zama na'ibi. Kowanne daga cikin manyan malaman ƙasar nan sai ya ce a To ai ko gwamna ya rasu, to automatic ticket ake rantsar da mataimakin gwamna.
Constitutionally.
Idan shugaban ƙasa ya rasu, automatic ticket constitutionally shi mataimakin shugaban ƙasa ya zamo. Me ya faru a lokacin Umaru Musa Yar'Adua? Constitution ma yana mutuwa yana rasuwa, wannan ya ba da Goodluck ya zama mi? Ya zama president, ya zama shugaban ƙasa. Ya sake ɗauko running mate. Na ce to akramakumullah, abu ne wanda ana da'awar sunna, kuma inna ma ya'muru masajidallahi man amana billahi wal yawmal akhir. Sai aka wayi gari waɗanda suke cewa su ƴan izalar Kaduna ne, suna da'awar su suke da limami, don haka liman ya rasu, na'ibi ɗan izala Jos ne, saboda hakan gaba za su yadda ya zama liman ba, sai dai su sake kawo liman shi ya ci gaba da zama na'ibi har ya hali ne. Sai suka ce a'a, wannan ba ya adalci ba. Ita ce magana ta gaskiya. Suka ce wannan ba ya adalci ba, kamata yayi a sake naɗa wani a matsayin liman. To na yi magana da dokta, na ce na ji ka kawo solution ne kana cewa ko a yi ƙuri'a. Na ce to ka je da al'amarin yake, ba magana ƙuri'a a nan. Kawai tun da ba su yadda ba, to yanzu wane ne ya yi sanadin aka rufe masallaci? Ya ce su. Na ce to na biyu. Na ce na biyu an je kotu. Amma wanda suka yi nominating ya zo ya zama liman shine chief inspector na kotunan shari'a musulunci na jihar Zamfara. Lokacin buƙatar bayani ba a goyon shi. Wanda aka yi nominating ya haye kujerar liman din, shi na'ibi kai ya zama liman, shine chief inspector, kuma har ya ritaya ne, ya zama kadi. Na ce to ta ina kai ne ɗan takara kuma kai ne kwamishinan INEC? Ba zai taɓa yiwuwa ba. Yaushe wannan hukunci zai tabbata? Ya ce shi ma wannan sun fahimci wannan. Nace to akramukumullah. Na uku, ita kuma gwamnati ya kamata ta san cewa tabbas ana tsoron rikici na addini, ana tsoron rikici na ƙabilanci, amma kuma ita gaskiya in ta bayyana to ya kamata gwamnati ta yi hukunci akan gaskiya. Na ce misali, yanzu ni shugaba ne na hukumar Hizba ta jihar Zamfara, amma iya abin da Allah ya fahimtar da ni, laifuka suna samu a taka musu burki ne ta hanya biyu. Domin akwai laifi da ake yi asirce, akwai laifi da ake yi bayyane. Laifin da ake cewa asirce ne, don sau da yawa zaka ji ana tambaya, ai Hizba suna kai samame, su je hotel su isko ka har cikin gida kana kaza. Sai muka ce to daga cikin hanyoyin ayyukanmu akwai samun report mutanen anguwa ko wani mai anguwa ko wani sarki ko wani limamin anguwa ko wasu mutanen kirki su sanar da hukumar Hizba cewa ana baɗala a wuri kaza. Sai muka ce to daga sanda wani ya san kana ɓanna, ta tashi daga sirri yanzu ta fito fili.
Tabbas.
Daga sanda wani ya iya gano kana ɓanna ko kana shiga da wasu ƙananan yara 'yan mata cikin wani gida kana lalata su, ko ƙananan yara 'yan maza kana lalata su, ko ana kulle gida a sai da giya ɓoye, har makwabta sun ka gano suka sanar da hukuma, to wannan abin ya tashi daga mi? Daga sirri. Ya zama public, ya tashi daga private. Sai muka ce to a nan akramukumullah, duk laifin da bai bayyana ba mutum ya ɓoye yayi, to tsakanin shi da ubangijin shi ne. Abinda ke magance wannan shine tsoron Allah. Tsoron Allah, ittaqillaha haythu ma kunt. Ka ji tsoron Allah duk inda kake. Hassan al-Basri yake cewa alimtu anna Allah muttali'un alayya fastahayaitu an a'sihi. Yace na san duk inda na shiga Allah na gani na, to ina jin kunya in saba mashi. To wanga wanda ba a san yayi ba, bai bayyana ba, ba wanda ya sani, to tsoron Allah zai raba shi da wannan. To lokacin da laifi ya hito hili, shi kuma me zai dakatar da shi, me zai taka mashi burki? Shine quwwatus sultan. Ƙarfin mai mulki, ƙarfin gwamnati, ƙarfin mulki, ƙarfin doka, ƙarfin hukuma shine zai dakatar, kuma shine aikin da Allah ya ɗora wa shugabanni su kawar da ɓanna bisa bayan ƙasa.
Saboda haka daga sadda an ka sanar da mu aka ce ga wata mota nan an yi lodin giya za a wuri kaza, abin ya hito hili, ai shikenan kuma. Saboda hakan ga banna wadda bata hito hili ba, tsoron Allah kai hana ka. Wadda ta fito hili, to idan shugaba ya ce to kowa dai ya ji tsoron Allah ya ta yi duk abin da ya ga dama shi da Allah, to wallahi Allah zai caje shi kuma Allah zai tambaye shi. Ina fata an fahimci wannan. Saboda haka sai muka ce to abu na uku nace akramakumullah, daga sanda gwamnati ta shigo ciki kamata yayi in kwamiti ne in menene, in aka gano mara gaskiya to a tabbatar mai da rashin gaskiya ta yi hukunci da gaskiya. Idan aka yi hukunci da gaskiya sai wani ya tada hankali, sai doka ta yi aiki kan shi. Rashin yin haka shi yasa kuka ga komai yana lalacewa. Ce to mun fahimce ka, akara makalla mun fahimce ka. Nace to tuntuni abin da gwamnati kamata yake. Nace sannan kuma ai Allah madaukakin sarki ya gaya mana a cikin Alƙur'ani mai girma, waman azlamu mimman mana'a masajidallahi.
Waman azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fiha ismuhu wa sa'a fi kharabiha أولئك ما كان لهم أن يدخلوها إلا خائفين.
A gurguje Allah ya ce wa man azlamu, ai la ahada azlam, ba wanda yake zama macuci mimman mana'a masajidallahi, irin wanda yayi sanadin an karuhe masallaci shekara 7. Mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmu, aka daina ambaton sunan Allah cikin masallacin sai dai kadangaru da gara da sauransu. Wasa afi kharabiha, yamma yi aiki wajen rosa masallacin, akwai roshe masallacin da ya kai a rufe shi ba a karatu har ainihin wato sai dai kwari a ciki.
Zuwa ga shugabannin wannan ƙungiya mai albarka, Jama'atul Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, cewa wani labari ya zo mun ta wurare masu yawa, suna kukan cewa akwai wani masallaci a garin Moriki a jihar Zamfara wanda yake shekara 7 yanzu masallacin nan yana kulle domin rigima na limanci tsakanin ƙungiya. To abin da nake kira shine, in Allah zai gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya wa sahabban shi, fattaqullaha wa aslihu zata bainakum, ku ji tsoron Allah kuma ku yi sulhu tsakaninku, wato sahabbai da kuke rikici kan abubuwa, to mu ne fi cancanta gare mu mu ji tsoron Allah mu yi sulhu tsakaninmu. Babu wani dalili da zai sa a kulle masallaci, ba wai na shekara 7 ba ko na sati ɗaya ce ba a sallah cikin shi, babu wannan dalili. Sai dai in muna so mu shiga cikin wayannan masu zalunci wanda Allah ya ce wa man azlamu mimman mana'a masajidallahi an yuzkara fi hasmuhu wa sa'a fi kharabiha. Domin duk wanda ya taimaka ta kowace hanya na kange masallatan Allah da a buɗe su a yi mai sallah, to ya shiga cikin wannan aya. Saboda haka mu ji tsoron Allah dukan mu mu warware wannan matsala wadda yake tana da sauƙin warware ta in an bi shari'ar Allah wadda muke ikirarin cewa ita muke bi. Na ji labarin matsalar na kotu, alhali matsalar nan mun san da kotuna suke a Najeriya. Duk abin da ya shafi haƙƙi na mai ƙarfi suna tsoron yanke hukunci. Duk abin da ya shafi haƙƙi na mutane wanda suna gani in sun yanke hukunci zai kawo rikici, suna tsoron gujewa yanke hukunci. Abin da nake kira shugabannin Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, tun yanzu ma na aika saƙona ta waya zuwa ga Malai Sambo, wanda shine ke na'ibin shugaban malamai, da kuma chairman na ƙungiya wanda yake shine Sheikh Abdullahi Balalau, Ban samu raddi ba har yanzu, amma sai gana wajibi da yake labarin ya watsu a ƙasa, mutane su san cewa ana yin wani ƙoƙari na ganin cewa wannan masallaci an buɗe shi. Muna fata insha Allahu cikin 'yan lokuta kaɗan za a buɗe shi. Na farko dai, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna a wani hadith wanda yake cewa man taqaddama qauman wa hum lahu karihun, wanda ya ci gaba ya yi ma mutane limanci alhali sun karhance shi, suna kyaman shi, to wannan bai da sallah. Wannan ya nuna ba a sa liman da mutane ba sa so. Abu ne mai sauƙi, mutane su taru don juma'a mana. Ga limamai biyu, wane kuke so? Wanda suka rinjaya koda da mutum ɗaya ne tak, shine Allah ya ce a yi. To me yasa muke gudun hukuncin Allah? Na biyu, hanyar warware shi, wa ya gina masallaci? Wanda ya gina masallacin ya ba ƙungiya, in baya da rai to magadan shi su ne suka gaji wannan waƙafi. Magadan su ce mun ba wannan ɓangare, shikenan matsala ta ƙare. In kuma duka ba magadan, ba yanda zai yi ba, abu ne mai sauƙi. Limamai ne biyu, a aje ɗaya na aje ɗaya na, ai ƙuri'a, a yi ƙuri'a, ɗaya na'am ɗaya la, a mursuƙe a ba wani su ɗauka. Ƙuri'a ita ma hanyar shari'a ne na warware rigima. Kun ga wannan, in an bi hanyoyin nan insha Allah za a warware wannan rigima. Saboda haka ina kiran wannan ƙungiya mai albarka, kada irin wayannan ayyuka su daƙushe risalar da take ƙoƙarin isarwa a cikin ƙasar nan, na cewa tsayar da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma a koya ma mutane addini, kuma a haɗa kan musulmi. Domin yana cikin ƙudurin wannan ƙungiya haɗa kan musulmi, amma mai akan sunna. Allah ya ce wa atasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. To in ya zama hak a masallaci kuna faɗa, mutane za su ce muku ata'muruna an-nasa bil birri wa tansawna anfusakum wa antum tatluna al-kitab. Kuma ina kira ga jama'a a garin Moriki da su ji wannan saƙo, kuma su kira shugabannin kowane ɓangare na Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, su ce a zo ga fatawa ta zo daga Kaduna cewa su cire wannan ƙadiyya daga kotu. Kotu ba za ta musu maganinta ba. Kotun da za ta yadda shekara 7 a kulle masallacin Allah, kun san kotun nan ba za ta yanke hukunci ba. Saboda haka an ce mun gwamnati ta gina wannan, yanzu abin da ya kamata a yi, tunda gwamnati ta gina shi, ya zama wajibi akan gwamna. Wajibi akan gwamna, ya zama wajibin shi wannan satin nan ya ayyana, ya ce to a yi abubuwan nan ɗayan uku. Ko dai a yi ƙuri'a tsakanin malaman da suke munafasa kan wannan wurin, a yi ƙuri'a tsakaninsu, koko gwamnati ta sa jami'anta a cikin masallaci wanda suka zo ran juma'a, koko a kira mutane su yi zaɓe, wanda suka rinjaya shi kenan nasu ne. Koko na uku, gwamnati ta saka limamin da kowane ɓangare ya yarda da shi. Yana da muhimmanci. Dole cikin al'umma akwai wani wanda kullum kowa ya yarda da shi. A sa limancin wanda ya yarda da shi. Ka ɗauko kuma limamin da mutane ba su yarda da shi ba a ɗora musu, kamar yadda hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, mutane uku Ba su da sallah. Cikinsu shine mutumin da ya jagoranci mutane sallah alhali mutane sun kyamace shi. Saboda haka yana kira ga wannan gwamna da kuma shugabannin Izala, don Allah mu haɗa kanmu. Wannan umarni ne na Allah. Allah ya ba mu ikon yin haka, kuma Allah ya sa mu zama haske ga mutane, ba mu zama muna koran mutane daga sunnan manzon Allah da kurakuranmu. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in.
Da Allah, maganar da nake faɗa ta tabbata ko bata tabbata ba? To amma sun zo suna ta mun sharri, sun ce ƙarya ne musu. Ni ina ƙarya ne? Da ina ƙarya da wannan dama bata kawo yanzu ba, yadda take da miyagu masu sararta. A kafin zawo nan dala nan Bauchi mu da Lawan, masallacin da na Izala ne suna haɗe, lokacin suna haɗe, ba rufe shi kusan shekara 7 ba shi har yanzu ana shan wiwi, ana shan ƙwaya a nan mu da Lawan, har hukuma ta rufe shi. Ba a yi haka ba, aka yi buga in buga. To a Debe ma an yi dai ba a Gombe State ne na ga masallacin shi ma yadda hukuma ta rufe. Kai a samu naka dan samu naka ya gama su ma an yi haka sai da aka rufe. Duk wannan ho ba wani abu ba ne kan cewan wannan bai yarda da shugabancin wannan ba, wannan bai shiga bai da shugabancin wannan ba. Sai aka saka wannan rikici tsakanin magoya baya har ta kai ma 'yan ɓangaren Jos suna ganin idan mutum ya bi wancan sallah ya bi ɗan tawaye, ya bi kafiri ne, ya bi arne ne. Ba ku ji ma a Kabiru Gombe, amma da Kabiru Haruna Gombe abin da ya faɗa ba ne? Abin da ya faru a Gombe, maganar su aure ya shigo ciki, maganar yanka ya shigo ciki, maganar bin sallah ya shigo ciki, ko ba ka ba ne? Ai duk ya faɗa, ba sai na maimaita so kun ji a nan muryarsa. To yanzu 'yan izalan Jos kun tabbatar da ni ba makareci ba ne. Cewa kuna kyaman bin wadda bai ƙungiyanku sallah. In ba haka ba, to me dan an wani yayi sallah ku ce ku dole sai kun ƙwace masallacin, me amfanin sa to? In dai har kun yarda ku bi su sallah, me ku ce sai naku a wurin, sai naku? Kuma har aka ce za a gina muku wani masallaci ku ce sai dai wannan din. Wato saboda kar ku bar ma kafirai ko kar ku bar ma arna. Haka ne fassarar. Wallahi ɗan izalan Jos, billahi allazi za ku haɗu da Allah. Ɗarurrukan mutane ko dubbai sun mutu a irin wannan mummunan aƙida ta raba kan jama'a. Wallahi sun mutu, kuma sun je gaban Allah za su ba da bayani da suka musu biyayya akan abu na siyasa. Rikicin fa abin da ya haɗa su kan wata sunna ce, kan aƙida ne, kan menene? Shugabanci. Daga shugabanci suka yaɗa abun a dukkan rassansu, a branches ɗinsu, saboda rashin tsoron Allah suka haɗa faɗa, suka hana faɗa har ya kai ba sallama, ba cin yanka, ba auratayya, ba bin sallah, ba magana. A cikin maganar Kabiru Haruna Gombe ce fa ɗan izalan Jos ne fa yake tambaya, a yake cewa da aka zo da a yanka ragon lahiya, anguwa ɗaya suke, wuri ɗaya suke, aka zo da a yanka ragon lahiya na ɗan izalan Kaduna, ya zo a guje ya ɗauke ragonsa, ya ce kar a yanka ragonsa a inda aka yanka ragon ɗan izalan Kaduna, jinin ya taɓa jinin ragon ɗan izalan Kaduna ya taɓa nasa, ragonsa ya haramta. Ya zo ya ɗauke ragonsa a guje. Haba, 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 waɗannan mutane, rikicin shugabanci ba ya kawo wannan. Malam Kabiru ya ce wani ne ba ɗan izalan Kaduna yana neman ɗiyarsa, shi kuma ɗan izalan Jos ne, tana son sa yana son ta, aka yi aka yi, ya ce ba zai ba da ɗansa wa arne ba, ba zai ba da ɗiyarsa wa arne ba. Ƙarshe ‘yan uwansa suka ɗaura auren, ya hau kan bola yana ta ihu sharɓa sharɓa auren da ɗiyarsa ma arne. A Gombe aka yi. Wani ya zo dai ba da, ya yi tambaya, ana so a ba da taimakon masallaci za a gina, amma waɗanda su gina masallacin 'yan Kaduna ne da a ba su taimako. Ya ce da wanda ya taimaka ma wannan masallacin na 'yan Kaduna aka gina, gara ma wanda ya taimaka aka gina coci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una.
Kuma duk wannan malaman ƙasar nan da ya kamata su yi magana sun ja baki, sun yi shiru, sun zuba musu idanu, suna ta jan mutane a cikin wannan mummunan ƙungiya, mummunar aƙida, sun yi shiru saboda suna tsoron sharrin bakinsu. To ni na fito na faɗa. Wallahi in kuka fasa zagi na, in kuka fasa cin mutunci na, Allah ya muku abin da zai muku. Allah ya muku abin da zai muku. Ku ci gaba. Wallahi kun san abin da nake nan, wallahi jihadi ne, kuma Allah ya san zuciya na. Wallahi jihadi nake. Sai yasa bana jin shakkar zagin su. Yanzu ka duba abin da ban Allah mai comment din ne ya faɗa, ya ce makabartan garin fa ɗaya ce. Mu nan sun raba kwata, sun raba masallaci. Me yasa ba raba makabarta ba? Ai yanzu su fara raba makabarta ba. Ai sun yi ƙoƙari da suka ga abin ba zai yiwu ba. Kun san me yasa suka ga ba zai yiwu ba? Wa ya san dalili? Wallahi da sun samu dama da sun raba makabarta ma. Kun ga me yasa kuke ganin ba zai yiwu ba? Yawwa. Wallahi in suka ce ko ina za su raba makabarta a Najeriya, kai misali yanzu a nan Bauchi kawai, local government 20, a ce kowane local government da raba makabarta. Kai bayan ba local government din ba ma, a ce kowane ƙauye a ce ga nasu. Sauran makabarta kuma da 'yan ɗariƙa da 'yan sauran izalan Kaduna 'yan ina ce ga nasu. To wallahi su dama yawancinsu sun rate ne ga neman taimako. Wallahi ba za su iya sayan filayen ba ma. Kuma ba za ka zo guri na cewa in na mutu baka yadda abun ne ni tare da kai baka zo ka nemi taimako a wurina, sai su ga tsirara su za ta bayyana. Da ka je ka yi taka makabartan akan kai ne musulmi, mu arna ne, in ɗauki taimakon baka. Su kuma duk izala ta dogara ne da neman taimako a filfan mushede, ko ba ka bane? Da haka ne sai suka rufe wannan abun. Yanzu kowane gida ka samu makabarta ɗaya ce, amma da son samu wala da sun raba makabartarsu a matsayin su ne kaɗai musulmi. To amma yanzu sun yadda ana binne su da arna. Ka san arnan mu haka ne mana a wurinsu. To mutumin da bai cike yankanka ba, ba dai bi ka sallah ba, ba dai maka sallama ba, ba dai baka ɗiyarsa ba, kai ne a wurinsa? Wallahi kai arne ne. Hukuncin da ya maka kenan, kai kafiri ne. Amma kafircin nan ba fa ka kafirce ma wani rukuni cikin rukunin musulunci ba, ka kafirce ma shugaban kungiyarsa ne ba kawai. Yau da dai ganka a masallacinsa ka zama musulmi full. Ba shi bane wannan sharri har yaushe.